Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, Matar Soja kashi na 9. Jin hakan ya sa Usman miƙewa cikin murna da farin ciki kamar zai runguma ogan nashi. Shi kuma ya dakatar da shi da hannu ya ce, Usman, zan iya yi maka komai. In fact, zan iya amfani da kusanci na da mahukunta in ga na fifita ka akan duk wani ƙaramin soja. Ka samu ci gaba da alkhairai da dama akan takwarorinka. Ka san duk waɗannan abubuwan ni nake da hanyar afkuwarsu. Usman ya ce, na san da haka oga. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Sunana Ruƙayya Yusuf. Kawai ka faɗa min abin da kake buƙata, ni kuma in aiwatar maka da shi. Yauwa yaro na, abin da nake so na ji daga gare ka. Buƙata ta ita ce ka salwantar da karuwan nan da abin da ta haifa. Usman ya ƙura wa oga ido, suka yi kallon kallo na wasu daƙiƙu kafin Kaftin Aliyu ya kau da kai ya ci gaba da magana. Wannan ba sabuwar buƙata ba ce bare ka cika fuskarka da mamaki marar tushe. Shekarun baya na nemi haka ka buɗa min ƙasa a ido. Yanzu ma idonka suna feso min kallon takaici, wanda hakan yake nuni da buƙata ta ba za ta samu karɓuwa ba. Fine, a bar wannan buƙatar ta wuce, amma ga wata. Tunda na ga kana ƙaunar matan nan bilhaƙi da gaskiya, ka aure ta, zan tsaya maka in yi maka komai. Tsagwaron madaran mamaki ne ya bayyana a fuskar Usman. Cikin rawar murya ya ce, ranka ya daɗe, ina zan kai karuwa wadda take yawon duniya? Ita ba tuba ta ba bare in ce ta bar karuwanci da kanta, kuma ba za ta koma ba. Iyayena ma ba za su yarda in auri 'yar dandi ba. Duk wannan ba matsala ba ce, domin kana ƙaunarta, sannan ka tuna alkhairan da za su biyo baya idan ka amince da haka. Brigadier Aliyu ya faɗa. Oga, idan har na amince da buƙatar ka, to ni ma ina son in san dalilin da yasa kake so na aure ta. Aliyu Kazaure ya nisa ya ba da amsa. Na san za ka yi min wannan tambayar, kuma ba ni da niyyar ɓoye maka dalili, don ko na ɓoye maka ba za ka yarda ba. Na san wannan matar hatsabibiya ce, dawowarta ka iya zame min barazana a cikin barikin nan, domin ga matana da 'ya'yana suna tare da ni. Matana sun san abin da ya gudana tsakanina da ita, amma 'ya'yana ba su sani ba, kuma ba ni da abin da nake ƙauna fiye da 'ya'yana. Ina ƙin ɓacin ransu, kullum burinsu shine su zama kamar mahaifinsu, saboda halayyarsa da nagartarsa. Don haka ba na so su ji wata mu'amala ta taɓa haɗa ni tsakanina da karuwan nan, don ban san yadda za su ɗauke ni ba idan asirina ya tono. Kuma daɗin daɗawa ban san me ta ƙullo ba, wataƙila ta dawo ta ɗau fansa. Amma idan ka aure ta zan kashe bakin kowa da kowa, daga masu zunɗanni na yi mata ciki da kuma ita kanta da ƙudurin nata a kaina ta watsar da shi. Kaga a nan na jefi tsuntsu biyu da dutse guda ɗaya, domin kowa zai yi zaton kai ne kake neman ta, cikin da ta yi ma naka ne. Kafin Usman Baba Gane ya samu abin cewa, Aliyu ya buɗe durowa ya zaro banduran kuɗi masu yawan gaske ya miƙa wa Usman. Shi kuma bai yi wata wata ba ya kwashe kuɗin ya zuba a cikin jakar da ya goyo a bayansa ta sojoji. A cikin sati kam sun fantama sosai, har da Ziza take ganin sun samu gurin zama. Usman, Allah ya sa dai baka fara sona ba, don ku zaka sha wahala. In haka ne soyayya da karuwa ta rabu kashi 100, kowa ya zo zai samu rabansa, ko da ƙaninka ne uwa ɗaya uba ɗaya. Ta faɗa masa ido cikin ido, kallonta kawai yake yana murmushi. Tun ba yau ba Allah ya haɗa shi da haɗarin son Hasina, amma haka yayi yaƙi da soyayyarta har ta bar gari. Gashi yanzu ta dawo kuma soyayyar ta dawo, sannan gashi har da ƙarin lada daga Oga Aliyu Kazaure. Har ya fara hango kansa a wata ƙasa, yana tirenin ya gama ya dawo ya zama cikakken ofisa, ya fara takun shiga sahun manya. Hasina, ba son ki kawai nake ba, aurenki nake so na yi. Arzikina ya fara ƙwanƙwasa min ƙofa, ba na son cin arzikina ni kaɗai, sai da ke. Don haka ina kira gare ki, ki nutsu ki yi tunani, saboda ina so ki ci arziki ki bar arziki a mazauninsa. Ya faɗa cikin sigar jan hankali. Ajiyar zuciya ta ta limshe ido, ta buɗe su ta yi masa wani kallo mai sandarar da zuciyar mai bege, ta ce masa, zan iya sayar maka da ‘yanci na, wato my freedom. Zan kasance a ƙarƙashinka kai kaɗai, da wata igiya a rataye a wuyana da sunan aure. Zan haƙura da duk abin da ka bani, in yi maka biyayya tamkar baiwa. To wai shin a ƙarshe idan na yi maka haka mece riba ta? Usman Baba ya matsa kusa da ita ya fara bayani. Hasina, kin wuce in miki ƙarya. Kin waye, kin goge da duk wata dabara da mutum zai miki a rayuwa. Don haka idan ƙarya ko yaudarar ki zan yi, na san ba zan yi nisa ba za ki ɗago ni. Don haka ribar ki a auren nan da yawa. Da farko zan sama miki mutunci, Da darajar ki ta matar aure. Sannan arzikin da nake sa ran samu zan ci shi da ke kaɗai. Sannan za mu fita ƙasar waje. Kina iya kama aiki kafin mu dawo domin ki maganin zaman banzanta. Bayan ya ɗasa aya ta ƙyalƙyale da dariya, ta ce masa, wannan shine cinikin kifi a ruwa. Arzikin da kake sa rai ne ba tabbas. Sannan duk barikin nan na san mutanen ƙwarai da na banza. Abokan watsewar mu, kana daga cikin na banza, kuma har yau baka shiryu ba. Bare in saka ran ba za ka dinga bin abokanan sana'ar mu ba. Uwa uba ma wani arziki warrant officer kamar ka zai samu har na tsawon wani lokaci? Duk da haka kar ka damu, zan aure ka saboda wani dalili nawa, amma ba abin da ka zayyana ba, mai kama da tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi. An ɗaura auren warrant officer Usman Babagana da 'yar duniyan nan Hasina, wadda ko istibra'in zaman tsarkin mara na wata 3 bata yi ba. Farkon auren su kam sun shana domin Kaftin Aliyu ya jiƙa su da wasu fararen kuɗi bugun Abuja. Kuɗin da shi ma kansa yana samun su ne ta hanyar cuwa-cuwa. Daga nan bai ƙara waiwayarsa ba, hasali ma sai ya yanke hulɗa da shi kamar bai taɓa ganinsa ba. Ita kuma amarya Hasina tana da tata ɓoyayyar manufar auren Usman Babagana. Ta aure shi ne saboda ɗaukar fansa akan Kaftin Aliyu Kazaure, domin ta san shi ne ya yi niyyar raba ta da ranta ta hanyar babbaka ɗakin da take ciki da wuta domin ta ƙone ƙurmus. Ramuwar gayya na daga cikin abin da ya sa take son rayuwa. Za ta ɗau fansa a kansa a daidai lokacin da ramuwa za ta yi mata zaƙi, shi kuma ta yi masa ɗaci. Don haka ba gaggawa take ba. Za ta jure rayuwar auren Baba Gana, amma shi ma ya san duk wanda ya san rariya ya san za ta zub da ruwa. Aure bai hana Hasina yin abin da ta ga dama ba. A tunaninta aure suna ne, kariya ne daga zargin mutane, amma ba ibada ba. Tun Usman Baba yana jiran tsammani cikin marmari har ta kai ya yi wa Aliyu Kazaure magana, inda shi kuma ya daka masa tsawa yana cewa yana sane da shi kar ya sake zuwa ya dame shi. Shi kuma ya yi masa tuni da cewa ba girmansa ba ne a matsayinsa na babban mutum ya rinka saba alkawari, domin haka na iya jawo ɓoyayyen abu ya fito fili. Na ga kana neman yi min barazana, amma ka san da cewa zan iya sauya maka gurin aiki a kai ka daji kuwa, inda ba za ka ji ɗuriyar jama'a ba. Amma kuma ba zan yi maka haka ba, don haka ka shirya za a tura ka kwas nan ba da daɗewa ba. Jin haka daga bakin Aliyu ya sa Usman yin godiya mai yawa tare da bashi haƙuri akan barazanar da ya masa. Haka kuwa aka yi, ba tare da daɗewa ba Usman ya ga sunan shi a mutanen da za su tafi kwas Kaduna. Ya yi baƙin ciki amma bai nuna a fili ba. Hasali ma zuwa ya takanas gurin ubangidan nasa, ya yi masa godiya, sai dai cikin zuciyarsa akwai abin da yake ƙulle-ƙullen ta yadda zai rama abin da ya yi masa. Usman ya je Maiduguri ɗauko mahaifiyarsa da za ta zauna da matarsa kafin ya gama kwas ɗin da aka tura shi, duk da cewa matar tashi tana tare da 'yar ɗakin ta Ziza. Sannan ya bar musu 'yan Bibi Shek don kula da iyalan nasa ko da za su buƙaci wani abu wanda ba za su iya fita su siyo da kansu ba. Babu ƙauna tsakanin Hasina da uwar mijinta saboda a kullum kallon karuwa take mata. Ita kuma Hasina ko a jikinta kamar an tsikar kakkausa. Tunda Usman ya tsallake ya bar su bai kuma waiwayar su ba har tsawon shekara 2. Amma bai fasa aiko masa da kuɗin abinci ba duk wata. Da Hasina ta tsananta bincike sai ta gane cewa wata 'yar bariki ce ta riƙe shi baya iya zuwa nan da can. Ba a yi wata wata ba aka kawo Usman ranga-ranga a hannun Allah ya yi haɗarin mota. Watansa 3 a asibiti sannan ya samu lafiya, amma kuma ya samu matsala a lafiyarsa, don haka ba zai iya wata mu'amala da mace ba. Hankalinsa ya tashi da na mahaifiyarsa musamman ma da bai taɓa haihuwa ba. Nan dai aka duƙufa neman magani daga wancan asibitin zuwa wancan asibitin, maganin gargajiya kuwa ba daga nan ba. Abinda Usman bai sani ba shine matar wani yake nema aka yi niyyar kashe sa, amma abin sai ya zo masa ya rasa lafiyarsa. Sakamakon larurar da ta same shi sai ya sanya ya zama mutum mai zafin rai da kunci. Ya kuma ta alwashin sai ya sama wa kansa lafiya ko da zai yi yawo tsirara ne. Tsawon lokaci rayuwar gidan ta sauya, babu ta bayyana ƙarara, talauci ya ta'azzara, hatta suturar sanyawa ta gagare su, dama can ba wadatacciyar sutura gare su ba. Ɗan gajeren haƙurin Hasina ya zo ƙarshe, musamman ma da ta gani har kawo yanzu bata samu wata sahihiyar hanyar ɗaukan fansa ba da ta yi alƙawari akan Aliyu Kazaure. Rayuwar Hasina ta fara takura domin ita bata san babu ba bare ta yi haƙuri da ita. Ta yi iya abin da take tunani shine haƙuri, wato zaman babu na shekara ɗaya, duk a garin neman maganin dawo da lafiyar Usman da kuma tsananin buƙatar ɗaukan fansa akan Aliyu. Hasina ta yanke wa kanta shawara cewa lokaci yayi da za ta sama wa kanta mafita, domin ba za ta zauna talauci ya yi mata lahani akan ɗaukar fansa ba. Tun Tunda mijinta ya zama hoto, babu ta yi mata yawa. Don haka Ungulu ta koma gidanta na tsamiya, ta ƙara ƙawata gidan nata na tsamiya domin ta ji daɗin yin harka. A yayin da Usman yake faman neman magani, ita kuma ta koma tsohuwar sana'ar ta karuwanci fiye da abin da take yi. Wannan abin san bai yi wa Ziza daɗi ba, wacce ta fara sana'ar ta halal, inda ta fara siyar da lemon kwalba da fanke a cikin barikin sojoji, tana ɗan samun na abinci. Shi kuma MB Binishek bai fasa hidimta wa Usman daidai gwargwado ba, domin ya ɗauke shi a matsayin yayansa sakamakon mahaifa ɗaya suka haɗa. Kuma Usman shine mutumin da ya fara taimakonsa ya karɓe sa hannu bibbiyu a sanda ya zo bariki. Yau da gobe MB Binishek da Ziza suka fara shakuwa sakamakon yawan zuwan da yake, duk sanda ya samu sarari yakan zo ya taya ta hira. Mahaifiyar Usman ta lura da cewa halin Hasina ƙara taɓarɓarewa yake kullum, don haka sai ta matsanta mata akan ta daina ko kuma ta sa ɗin nata ya sake ta. Idan ko ya ƙi sallamar ta, shi ma za ta tsine mai su je su watse ga baki ɗaya. Ko da ta lura Hasina ba mai fasa hali ba ce, sai ta tashi haikan wajen raba ɗan nata da wannan hatsabibiyar 'yar duniyar. Kafin ta cimma burinta sai aka wayi gari ta koma ga mahalittinta. Hakan ya sa Hasina ta ƙara miƙe ƙafa a gidan, ta dinga yin yadda ta ga dama. Bare ta fahimci cewa baya son a san larurar da ta same shi. Lokaci-lokaci Ziza takan kai ziyarar kwanaki ko wata gurin da Hasina bata sani ba. Kuma in ta nemi sanin inda take zuwa sai Ziza ta yi mata ƙarya ganin danginta take zuwa yi. Hakan baya yi wa Hasina daɗi, domin ta san tarihin rayuwar Ziza ba ta da wanda za ta nuna ta kira nata. Kusan dukkansu ma ba su da wanda za su bugi ƙirji su nuna su kira nasu banda junansu. Duk a tunanin Hasina Ziza ta fara juya mata baya, don haka za ta nemi toshe duk hanyar da Ziza za ta bijire mata. Binishek, na ga ka shaƙu da Ziza, har nake tunanin ko son ta kake. Idan har tunanina ya zama daidai, to me zai hana ka aure ta? Kaga sai ka mallake ta har abada. In bi so su ƙiyaye sannan ya ce, matar mu aini har yanzu ban isa aure ba. Duba da yadda tattalin arziki na yake, kuma gaskiya wannan ‘yar uwar taki ya fasa faɗin abin da yake niyyar faɗa. Mummuna ce? Hasina ta ƙarasa masa. Ido ya ƙwalo ya ce, haba matar yaya, ba haka nake nufi ba. Kawai ina nufin aure ba yanzu ba, sai nan gaba. Ya mayar mata da martani, tun da ka ce haka, a bar wannan maganar, ni ma na barta sai nan gaba zan waiwaye ka da ita. Bayan kwanaki da dawowar Ziza daga inda ta saba zuwa, sai Hasina ta tuntuɓe ta da maganar MB. Ziza ƙanwata, na ga kamar kina ƙaunar Binishek, mai zai hana ki aure shi? Ziza ajiyar zuciya ta yi. Gaskiya ina ƙaunar shi, amma na ga shi baya ƙaunata. Kawai shaƙuwa ce mai tsanani ta shiga tsakaninmu. Shaƙuwa kan rikide ta zama so da ƙauna. In har kina son shi, to ki dage wajen jan hankalinsa da ɗabi'u masu kyau wanda kika san yana so, domin fuskarki ita ce babban matsalarki a rayuwa. Hausawa sun ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka, kuma ke ba kyawun ba, don haka idan akwai abin da ya fi wanka ma ki ƙara da shi. Abu biyu Hasina take tsoron faruwar shi, wato bijirewar Ziza a gare ta, don har yau ta kasa gano inda Ziza ke zuwa. Abu na biyu, kada a wayi gari Usman ya sallame ta kafin ta cimma burinta, domin kwata-kwata Usman ya canja daga yadda ta san shi. Waɗannan abubuwan biyu su ne suke ɗaga mata hankali, don haka ta tilaya akan sai ta hana afkuwar abun ko ta halin ƙaƙa. Ba tare da ɓata lokaci ba, ta bazama neman tsofaffin ƙawayenta waɗanda ta san ba su da imani ko na muskala zarratin. Suka shige mata gaba, ta cimma burinta fiye da yadda ta fito nema. Wajen hatsabiban malamai aka dinga kaita har na tsawon kwanaki da dama. Hasina bata dawo barikin sojoji ba sai da ta tabbatar buƙatar ta ta cika. Abin da take nema ya samu a gare ta. Ta kuma tabbatar da hakan domin sai da ta kai Hasina ke juya mutum ukun nan, take sarrafa zuciyoyinsu tare da kwakwalensu, wato Ziza da Usman da kuma MB Binishek. Ta ci nasarar haɗa Ziza da MB Binishek aure, sannan kuma Usman yana ƙarƙashin mulkinta. Tun da Binishek ya auri Ziza bai taɓa sha'awar ya haɗa shimfiɗa da ita ba. Duk iya ƙoƙarinta hakan bai samu a gare ta ba, amma bata nuna damuwarta ba, kuma bata ƙi yi masa biyayya ba, kamar yadda duk wata matar ƙwarai take yi wa mijinta. Haka rayuwarsu su ukun ta kasance har zuwa tsawon wani lokaci, wanda Ziza ta ƙosa mijin nata ya kusance ta. Shi kuma Usman Baba Gane ya samu ƙwarin jikinsa tas, amma bai samu lafiyarsa ba. Hakan ce ta sa ya mayar da hankalinsa kan aikinsa sosai har ya samu ƙarin girma. Hasina, na gaji da halin Binishek, a ce yau shekara 4 da aure, amma ko da sau ɗaya bai taɓa kusanta ta ba, har na fara tunanin ko marar lafiya na aura. Kar ki damu Ziza, ni zan taimaka miki, Zan yi masa magana komai zai daidaita. Kin ji? Ko da Hasina ta yi masa magana ransa ya ɓaci. Ni dai ban san yadda aka yi na auri Ziza ba. Ko da ‘'yan uwana suka ganta sai da suka yi takaici. Don an zaɓa min kyakkyawar yarinya a garinmu. Na ƙi aurenta, na gwammace auren bariki, gashi na auri mummuna. Binishak ya faɗi cikin ɓacin rai. Hasina ta tashi daga inda take zaune, ta zo gabansa ta tsaya ta yi ƙyam. Suka ƙura wa juna ido, tana magana tana juyi a gabansa, yana ganin komai na halittarta. Ba na son kana yawan ɓata ranka akan wannan matar, abinda nake so da kai, kawai ka bata haɗin kai, sai mu ga abin da hali zai yi. Na sha faɗa maka, samun mace mai sauƙin kai da ƙasƙantar da kai zai yi wuya. To alhamdulillah, a nan za mu tsaya a cikin littafin Matar Soja kashi na 9, wanda Amina Hassan Abdulsalam ta wallafa. Ni kuma Ruƙayya Yusuf nake karantawa domin nishaɗantar da ku. Sai mun haɗu da ku a kashi na 10. Bisalam, ku huta lafiya.